من يهده الله تعالى فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كلام الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله.
يومنا يمتين شدة قوة رمضان، هجرة النبي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم 1446. Ci gaba da karatunmu na tafsiri, muna suratun Nisa, sura ta 4, muna kan aya ta 65.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فلا وربك لا يؤمنون حتى يحكموك فيما شجر بينهم ثم لا يجدوا في أنفسهم حرجا مما قضيت ويسلموا تسليما.
Allah subhanahu wa ta'ala yana bayyana cewa imani bai zama imani har sai an miƙa wuya ta fuskar sanya manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam a matsayin cewa shi ne mai hukunci. Sannan yayin da ya hukunci ya zanto kuma an gamsu da hukuncin nasa a cikin zuciya, babu wani abu na ƙaiƙayi ko na kokwanto. Sannan kuma a miƙa wuya ga hukuncin nasa ta fuskar aiwatar da abin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya hukunta a aiwatar da shi a aikace. To a lokacin imani ya zanto imani. Shine Allah ke cewa fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka. Allah yayi rantsuwa da kansa domin nuni akan girman al'amari. Shine cewa imani yakan zama imani ya zama karɓaɓɓe wajen Allah subhanahu wata'ala idan aka sanya manzon Allah a matsayin mai hukunci, kuma yayi hukuncin ba a ji wani abu na ƙaiƙayi ba, sannan kuma aka aiwatar da abin da ya hukunta ɗin a aikace, aka miƙa wuya zahiran a bayyane wa batinan da kuma a ɓoye. Wa batinan abin da ya shafi zuciya ya zanto an nutsu an gamsu da hukuncin, wa zahiran kuma ana aiki da hukuncin a aikace. To a lokacin imani ya zanto imani. Shine la yu'minuna hatta yuhakkimuka, har sai sun hukuntar da kai, abin nufi sun sanya ka mai yin hukunci. Yuhakkimuka fi'ilun ne mudari daga ainihin hakkama yuhakkimu tahkiman, wato sun mai da kai a matsayin cewa kai ne mai hukunci. Allah subhanahu wa ta'ala ya alakanta batun al'iman da kuma ainihin alhukum da hukunci wanda manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam ya zartar da shi, domin nuni kan cewa yadda da dukkan hukuncin da manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam ya aiwatar da shi, to wannan aikin imani ne. Rashin yadda da hukuncin kuma shi manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam sakamakon rashin imani ne. To da haka alamar cewa kana da imani shine yadda da hukuncin manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Alamar rashin imani shine rashin yadda da hukuncin manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. To shi yasa Allah sai ya hada su da juna, Yace la yu'minuna, sai ce hatta yuhakkimuka. Wanda wannan shi yasa masu imani na gaskiya idan aka ce Allah ya ce, manzan Allah ya ce, suka miƙa wuya ta fuskar cewa mun ji kuma mun bi. Kamar yadda Allah ya ce inna ma kana qaulal mu'minina idza du'u ila Allah wa rasulihi liyahkuma bainahum an yaqulu sami'na wa ata'na wa ulaika humul muflihun. Kadai maganar masu imani idan an kirawo su zuwa ga Allah, zuwa ga manzansa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, domin yayi hukunci tsakaninsu da juna, sukan ce mun ji kuma mun bi. Abinda manzo Allah ya hukunta na hukunci mun ji, wa ata'na kuma mun yi ta'a, mun bi hukuncin nasa. Waɗannan masu sifa irin wannan su ne masu rabauta, inji Allah subhanahu wa ta'ala. Yayin da ya zanto kuma ba a yarda da hukuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to wannan alama ce ta rashin imani. Wanda shi yasa ya zamana sifa ce ta su munafikai wanda suke bayyana imaninsu a baki amma a zuci kuma babu imani. Da kuma waɗanda aka ba su wani kaso na littafi cikin al-yahud wan nasara suka bijirewa abin da yake na gaskiya ta fuskar kafircewa manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam, da kuma ragowar kafiran da suka ɗauki wannan hanyar ta kafircewa Allah da manzonsa, su ne ba sa yadda da hukuncin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kamar yadda Allah ce alam tara ila alladhina utu nasiban min alkitabi yud'auna ila kitabillah liyahkuma bainahum thumma yatawalla fariqun minhum wa hum mu'ridun. Shin baka duba zuwa ga waɗannan da aka ba su wani rabo na daga littafi na at-taura, Yahudawa kenan, sannan za a kiraye su zuwa ga littafin Allah domin littafin Allah ya yi hukunci tsakaninsu da juna, domin wanda aka saukarwa littafin shine manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam, ya yi hukunci tsakaninsu da juna da wannan littafin. To sai ga wani ɓangare daga cikin suna juya baya, alhalin suna masu kau da kai, suna masu bijirewa, suna masu ko oho da hukuncin manzon Allah din sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To haka ragowar munafikai masu ma haka suke, suna furta imani a baki amma kuma a zuci babu shi. Kamar yadda Allah ce wa yaquluna amanna billahi wa bir rasuli wa ata'na thumma yatawalla fariqun minhum min ba'di dhalik wa ma ulaika bil mu'minin. Wato sukan ce mun yi imani da Allah, mun yi imani da wannan manzo shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kuma mu mun yi masa ta'a. Amma idan wani hukunci ya zo sai ka ga wasu daga cikinsu suna masu juya baya, suna masu bijirewa wannan hukuncin na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Allah ya ce to ai da mun su ba masu imanin ba ne, su ba masu imanin ba ne, ba su zanto masu imani na gaskiya ba. Shine wa idza du'u ila Allah wa rasulihi liyahkuma bainahum thumma yatawalla fariqun minhum liyahkuma bainahum idza fariqun minhum mu'ridun. Wa idza du'u ila Allah wa rasulihi, kuma idan aka kiraye su zuwa ga Allah da manzansa, liyahkuma bainahum, domin yayi hukunci tsakaninsu da juna, to sai ga wani ɓangare daga cikin su suna masu ainihin bijirewa, suna masu kangarewa. Idza fariqun minhum mu'ridun, suna masu bijirewa. Amma wa in yakul lahum alhaqqu ya'tu ilayhi mud'inin, amma idan suna ganin cewa fa su ne suke da gaskiya, abin nufi za a goyi bayan su ne, su za a ɗaukaka lamarinsu, su za a kamba ba, to sai ga gashi suna zuwa cikin gaggawa da sauri, suna hanzari lalle a zartar da wannan hukunci, saboda suna ganin cewa su suke da wannan damar, su suke da wannan iko. Sai Allah ce a fi qulubihim marad am irtabu am yakhafuna an yahifa Allahu alaihim wa rasul bal ulaika humuz zalimun. Wato ƙarshen zance ne su waɗannan mutane ne azzalimai, wato ba shiriyar suke bi ba, ba ita kuma suke so ba, ba kuma imani an suka yi da manzon Allah ba sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, imani wanda yake da gaskiya. Amma sakamakon su wanda suke masu imani Idan an kirawo su wato ainihin kan hukuncin Allah, sukan ce mun ji mun bi, kuma sai su ainihin miƙa wuya, su ainihin sallama, wanda wannan shine wajibi ga dukkan masu imani, mazansu da matansu. Yayin da aka ce Allah ya hukunta wani abu, manzo sallam ya hukunta wani abu, to ba su da wani zaɓi nasu da karan kansu. A'a, zaɓin su abin da Allah ɗin ya zaɓa, abin da manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam ya zaɓa shine mafita, shine daidai a wurinsu. Kamar yadda Allah ce wa ma kana lil mu'minin wala mu'minatin idza qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim wa man ya'si Allah wa rasulahu faqad dalla dalalan mubina. To haka masu imani suke na gaskiya. Amma sakamakon batattu kuma, wa idza du'u ila Allah wa rasulihi liyahkuma bainahum idza fariqun minhum mu'ridun. To su al-i'rab suke yi da at-tawalli, sai su juya baya su ainihin kangare. To shine abin da ya bawi Allah ce la yu'minuna hatta yuhakkimuka. Alama ta cewa suna da imani, to su mai da kai mai yin hukunci cikin dukkan abin da ya faru tsakanin su juna na saɓani. Idan kai hukuncin kuma, kar su ji wani abu na kaikayi a zukatansu, sannan kuma su aiwatar da hukuncin naka a aikace. Abin da yake kuma saɓanin wannan, to ya zanto ɓata a sakamakon ya ginu ne akan son zuciya da kuma jahilci. Kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya faɗa a hadisi, duk da yake hadisin fi isnadihi kalam, amma dai ma'anarsa ta tabbata. Hadisu Abdullah bin Amr bin al-As, wanda Abul Fath al-Maqdisi ya fidda shi a Kitabul Hujja, haka Abu Nu'aym ya fidda shi a Kitabul Arba'in, da dai jama'a min al-muhaddisin, cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce la yu'minu ahadukum hatta yakuna hawahu taba'an lima ji'tu bihi. Wato ɗayan ku ba zai zama mai imani ba har sai ya zama na son zuciyarsa yana bi ga abin da na zo da shi. Idan ya sanya abin da na zo da shi shine abin bi akan son zuciyarsa, to a lokacin ya zanto mai imani. Amma idan ya zanto kuma bai ba abin da na zo da shi ba ta fuskar sallamawa wajen hukunci, to a wannan lokaci kuma ya zanto mai bin son zuciya. Kamar yadda Allah ce fa in lam yastajibu laka fa'lam annama yattabi'una ahwa'ahum wa man adallu mimman ittaba'a hawahu bighairi hudan min Allah inna Allah la yahdi al-qawma adh-dhalimin. Idan ba su amsa kiranka ba ya Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam, to kasancewa fa suna bin soye-soyen zukatansu. Dan haka abin da yake jawo a bijirewa manzon Allah sallam, a bijirewa sunnarsa, abubuwa ne guda biyu: ittiba'ul hawa, bin son zuciya, da aljahl, da kuma ainihin mai jahilci. Shi yasa a nan da Allah ce fa in lam yastajibu laka fa'alam annama yattabi'una ahwa'ahum, kaga ittiba'ul hawa ke. Sai ce wa man adallu mimman ittaba'a hawahu, sai ce bi ghairi hudan min Allah, kaga aljahlu kenan. Inna Allah la yahdi al-qawma zalimin. To waɗannan abubuwan guda biyu su ne. Shi yasa duk inda mutum kaga ya bata, ya karkace wa shari'a, to ɗayan biyu ne: imma ɓangaren ashubuhat, wato shubuhohi, kaga ɓangaren jahilci kenan. Mutum ya ɗauka ya gane abu amma ko bai gane ba, sai ya ɗauka cewa kazan nan kaza yake nuni, da haka sai ya ɓata. Zai zanto shi gaske da yake so amma bai gane ta ba saboda shubuha da yake da ita a sakamakon aljahal, jahilci. Ko kuma ya zanto ɓangaren ashahawat, bin soye-soyen zukata, kaga wannan shine mai ittiba'ul hawa ɗin kenan, wato ainihin son zuciya. Shi yasa shi manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, Allah ya kore masa waɗannan abubuwan guda biyu. Shi yasa bin tafarkinsa bai zama ya kafu ya daidaita, dole sai waɗannan abubuwan sun koru. Domin wanda yake jagoran tafarki shi ne manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, ya koru daga waɗannan abubuwan, wato aljahlu, jahilci, da kuma ittiba'ul hawa, son zuciya. Kamar yadda Allah ce ma dalla sahibukum Wato ma abocinku bai bata ba, shine manzon Allah sallam. Wannan ɓangaren mai aljahlu kenan, wa ma gawa kuma bai hallaka ba, ɓangaren mai ittiba'ul hawa kenan. Wato bata a sakamakon jahilci da kuma bata a sakamakon son zuciya. To manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi sallam ya tsarkaka daga dukkan waɗannan dangogin batocin guda biyu, sallallahu alaihi wa ala alihi sallam. Shine la yu'minuna hatta yuhakkimuka fi ma shajara bainahum, cikin abin da ya rikita ya hargitsa na saɓani tsakaninsu da juna. Shajara ma'ana abin da yake ƙari khitalata wal tabasa, wato abin da ya rikida aka samu ruɗi, aka samu ja'in da aka samu saɓani. Wane yana ganin cewa shine yake kan daidai, wane yana ganin cewa shine yake kan daidai, to sai ku sanya manzo Allah ya zanto shine alƙali mai hukunci. To idan ya hukunci kuma sai ku miƙa wuya. To a lokacin kuke masu imani, amma furtawa a baki cewa kun yi imani, ƙarshe kuma idan hukunci ya zo sai zanto an yi tahakamu kuma ila taguti wa qad umiru an yakfuru bi. Sai kuna ƙoƙarin kai hukunci zuwa ga taguti kuma alhalin an muku umarni da ku kafirce wa tagutin. To wannan imani ne na baka, ba imani ba ne wanda ke na gaskiya. Shine fi ma shajara bainahum, daga ainihin shajara yashjuru, an gane ba, shajaran wa shujuran. Idan aka ce ash-shajaru bi iskanil jim masdar, haka shujuran shi ba, wato ainihin ana nufin abin da yake ya cakuda, ya rikita, an samu saɓani. Shi yasa ake cewa tashajaral qaum idha ikhtalafu fil kalam, ai mutane kaza sun samu at-tashajur yayin da suka saba cikin magana. Wane ya ce kaza sai wance ya faɗi kishiyar kaza, sai a ce tashajar. An gane ba? Wannan kenan daga asali daga shajara yushajiru shijaran wa mushajaratan. An gane ba? Yayin da ya zanto kayi tarayya da wani kenan. To wannan shine abin da ya bayu aka kirawo saɓani da haka, saboda an samu gauraya, wane yana ganin cewa shine da kaza, wane yana ganin cewa shine kaza. Shi yasa itaciya ita ma ake ce mata ash-shajaratu, saboda ganyayyakinta suna haɗewa da juna, suna gauraya da juna. An gane ba? Da haka ake ce mata ne ash-shajaratu. Inna ash-shajarata az-zaqqumi ta'amul athim wan najmu wash-shajaru yasjudan. To shi ma nan al'amarin da ya zanto an samu rikici a kansa, an kasa tantance menene gaskiya, kowa na da awar cewa shi yake da gaskiya, mas'ala kaza ta zo, wane ya ce sunna ne, wane ya ce bid'a ne, to sai a maida zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Shine fi ma shajara baina. Wannan a lokacin da manzon Allah yake raye kenan. Amma bayan ya koma ga Allah, to sai a maida abin zuwa ga ainihin sunnarsa, cewa mai manzo Allah ya faɗa sunnarsa, me matsayin kaza. Kamar yadda Allah ce ya ayyuhal ladina amanu atiiu Allah wa atiiu rasula wa ulil amri minkum fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah war rasul in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir dhalika khairu wa ahsanu ta'wila. To a nan abin da sunna ta hukunta ce shine daidai, to shikenan shine daidai din. Abinda ta hukunta kuma cewa ba daidai ba ne, to shine ba daidai din ba. To shine fi ma shajara bainahu. Wannan kaga ɓangaren abin da ya shafi al-islam ke, musulunci a aikace a bayyane, tunda shi musulunci a bayyane yake. To sanya manzo Allah ya zanto mai hukunci tsakanin mutane a bayyane karara, to wannan kaga ana bisa matakin al-islam kenan. Sai Allah ce kuma thumma la yajidu fi anfusihim harajan, sannan kuma ya zanto kada su samu wani abu na kaikayi cikin me, cikin zukatansu, cikin kawukansu. Harajan, Mujahid Ibnu Jabr rahimahullah, kamar yadda al-Tabari ya fitar a Jami'ul Bayan an Ta'awil al-Qur'an, ya ce shakkan ma'ana kokonto.
Ma'ana kokonto. Wasu kuma suka ce harajan zai ɗauki a'a ithman. Idan aka ce al-haraju al-ithmu, sannan ya zanto kada su samu wani abu na laifi a cikin kawukansu, a cikin rayukansu, a cikin zukatansu, ta fuskar saɓawa abin da shi manzo Allah ɗin ya hukunta. An gane da kyau? Ya zanto a zahiri gashi sun yarda, amma kuma a cikin zuciya suna jin ne ba su yarda ba. Kaga wannan ne ai laifi ne, laifi ne. To laifi an ce masa harajan a nan saboda ai kaga yana sa ma'abocinsa rashin nutsuwa, rashin kwanciyar hankali. Zai na jin damuwa da takaici tun a nan duniya ma kafin lahira, in dai aikin laifi. To da haka shi yasa laifi aka ce masa mai alharaj, tunda yanayi ne na kuntata na damuwa. Shi yasa Allah ce wa ma ja'ala alaikum fid dini min harajin. Kaga alharaj kunci kenan, damuwa. To Allah bai sanya kunci da takura cikin addini ba. To da haka laifi shi ma akan ce masa ainihin wannan saboda yana sa ma'abocinsa cikin damuwa. To da haka ayar ta ƙunshi abubuwan guda biyu, ma'ana gamsuwa da hukuncin ta fuskar rashin jin kokonto, sannan kuma wannan rashin kokonton da za a samu a zuci game da hukuncin, kaga shi zai kore ne kuma jin wani abu na ƙaiƙayi na rashin yadda. Kenan kaga ya zanto a zuciya ma an yadda an miƙa wuya. Kaga wannan ɓangaren mai al'iman kenan, imani. An gane da kyau ba? Imani shi aikin zuci ne, kuma yana tare da aiki. Shi yasa ake cewa al-imanu qawlun wa 'amalun wa i'tiqadun, yazidu bi ta'a wa yanqusu bil ma'siyah. An gane da kyau ba? To sannan mimma qadaita, daga abin da ka hukunta, wa yusallimu taslima, kuma su miƙa wuya ga hukuncin naka tasliman, iyakar miƙa wuya. Wannan al-ihsan kenan, maqamul ihsan kenan. Ma'ana ya zanto ba su da komi nasu, sun yi at-taslimul kulli. Komi ya zo daga manzon Allah to magana ta riga ta ƙare, to sun miƙa wuya, ba tunanin komi. Wannan maqamul ihsan kenan. Kaga maqamul islam, maqamul iman, maqamul mai ihsan, wanda Sheikh Abdurrahman ibn Nasir al-Sa'di rahimahullah ya ambaci wannan a tafsirinsa Taysirul Karim Rahman. Shi yasa ma a nan dan nuna kaiwa mutuka wajen miƙa wuya ga abin da manzo Allah ya hukunta, sai Allah ya kawo masdar muakkid dan karfafawa. Wa yusallimu min sallama yusallimu tasliman, tasliman iyakar miƙa wuya. Kamar wa kallama Allah Musa takliman, Annabi Musa yayi magana da Allah takliman. Mun gane ba? Iyakar magana. Wato Allah ya zantar da Annabi Musa takliman, iyakar zantarwa. Domin ko da cewa kada ma kai tunanin cewa ba zancen akai ba. Da haka sai Allah ce takliman, a'a zancen ne hakikatan akai. To nan ma wa yusallimu taslima, abin nufi miƙa wuya ga hukuncin iyakar miƙa wuya. To wannan shine mimma qadaita, daga abin da ka hukunta ya Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Abin da ka hukunta kowane irin abu, to wajibi ne a miƙa wuya a yadda da abin da ka hukunta ne. A wannan shine abin da al'allamatu Shawkani rahimahullah yake faɗa a tafsirinsa Fathul Qadir, yake cewa wannan ya ƙunshi abin da manzo Allah ya hukunta a lokacin da manzo Allah yake raye. Bayan manzo Allah kuma ya koma ga Allah, yana nufin abin da manzo Allah ya hukunta ta fuskar littafin Allah da kuma sunnarsa sallallahu alaihi wa alihi wasallam, dole a koma zuwa gare su. Yace dan haka wajibi ne mai da kowane abu zuwa ga littafin Allah, zuwa ga sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kokarin ciro hukunci kaza ga littafin Allah, ga sunnar manzon sallallahu. Yace dan haka Dole tilas maidawar zuwa ga littafin Allah, maidawar zuwa ga sunna ta manzon sallam, wannan wajibi ne, amma hakan zai kasance ne ga wanda yake hankalta, yake gane abin da ya zo daga littafin Allah ɗin, daga sunnar manzon sallam, da fuska zai iya tantance abin da ya inganta daga wanda bai inganta ba. Zai iya tantance wanda bai inganta ba, ya iya fitar da wanda ya inganta. Sannan yana da abin da ya shafi ulumul ala, ilmun nahwi, ilmus sarfi, abin da ya shafi ulumul balagha, su ne su ilmul bayan, ilmul ma'ani, ilmul badi', wanda za su taimaka masa wajen fahimtar yaren larabci din, tunda alqur'ani da sunna din larabci ne. An gane da kyau? To wannan wajibi ne in abu ya zo ya koma masa zuwa ga littafin Allah, zuwa ga sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abin nufi, in mutum kuma ba shi da wannan dama, ba shi da wannan iko, to dole sai ya koma zuwa ga malamai kuma. Yabi malamai kan me suka ce, ba ana nufin bin malamai a nan ba, a'a, bin ra'ayoyin su malaman, a'a, abin da malaman suka masa bayani na littafin Allah din, na sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya zanto a matsayin neman taimako wajen gane littafin Allah da sunna din ta hanyar su malamai ne. Kamar yadda Allah ce wa ma arsalna min qablika illa rijalan nuhi ilayhim fas'alu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Wa ma arsalna qablaka, suratul anbiya, illa rijalan nuhi ilayhim fas'alu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Amma wannan bayanin fa nawa ne, ba na shi ashukanin ba. An gane da kyau, dan abin ya fito fili. An gane da kyau, sai malamai su ainihin taimaka masa wajen yayi ya gane mai Allah yake nufi, mai manzon Allah din sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam yake ainihin nufi. An gane ba? To wannan shine wajibi ne gabatar da sunnar Manzon Allah kan zancen kowane mutum, kowaye shi kuwa. Sunnar Manzon Allah gaba take da shi. Dan haka ba a ma kwatanta manzon Allah ya ce kuma da wane ya ce. Ba a kwatanta abin da manzon Allah ya hukunta da wane ya ce. A'a, mai manzon Allah ce kawai shine za a yi, sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Shine mimma qadaita, daga abin da ka hukunta. Shine Jamaluddin Al-Qasimi rahimahullah a tafsirinsa Mahasin Ta'wil yake cewa ka sani dukkan abin da ya zo na hadisi ingantacce daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, daga cikin abin da malaman da suke tattara ingantattun hadisi suka rawaito, yana nufin irin su al-Imam Bukhari, irin su al-Imam Muslim, ko kuma ya zanto a hadisin ɗaya daga cikin a'immatul hadis, limamai na hadisi, ya zanto an samu ya inganta hadisin, to a nan wajibi ne karɓarsa, wajibi ne tsayuwa kan shi wannan hadisi sallallahu. Ya ce wannan ayar ta ƙunshi wannan hadisin cewa mimma qadaita, daga abin da ka hukunta. Hadisin manzo Allah ma ya shigo ciki mutukar ya inganta zuwa gare shi, tunda Allah ya ce wa ma yantiqu 'anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Wato manzo Allah bai yin furuci ga abin da yake na san rai, a yakan yi furuci ne bisa ga wahayi sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa Allah ya ce da manzo Allah ya gaya wa duniya qul inna ma unzirukum bil wahyi, kace da su ina muku gargaɗi ne da wahayi. Ga gargaɗin manzo Allah iyaka da alqur'ani ne kadai, a hadda sunnarsa sallallahu, ita ma wahayi ce, sai dai bambanci kawai shi alqur'ani wahayi ne wanda ake karantawa, ita kuma sunna wahayi ce wanda ba karanta ta ake ba. An gane da kyau, kamar yadda ake karanta alqur'ani. To da haka mimma qadaita, wannan ya shafi sunnar manzo sallam mutakar dai ta tabbata zuwa gare shi, ta inganta zuwa gare shi. Ya shafi abin da manzo Allah ya hukunta daidai yake da hukunci da littafin Allah sallallahu. Da Allah ya ce da manzo sallam inna anzalna ilaykal kitaba bil haqqi litahkuma bainan nasi bima araka Allah Wala takun lil kha'inina khasima. Cewa inna anzalna ilaykal kitaba, lalle mun saukar da wannan littafin zuwa gare ka, shine alqur'ani, bil haqqi, da gaskiya, wa bil haqqi anzalnahu wa bil haqqi nazal wa ma arsalnaka illa mubashiran wa nadhira. Gaskiya ne kuma da gaskiya aka saukar da shi, kuma aka saukar da shi ga wanda yake mai gaskiya, kuma ya zo daga wanda yake mai gaskiya, shine Allah subhanahu wataala. Sai Allah ce li tahkuma, domin kai hukunci bainan nasi, tsakankanin mutane, bima araka Allah, da abin da Allah ya nuna maka. Ba ce kuma an ambaci cewa an sauka maka da littafi. To me yasa aka ce kuma da abin da Allah ya nuna maka, bacin ga batun littafin kuma wanda an riga an saukar maka shi? Ashe kaga bima araka Allah nuni akan me? Akan sunna yake. Abin da Allah ya nuna maka ta hanyar sunnar ka cewa aya kaza kaza take nufi, abu kaza hukuncin sa kaza ne, abu kaza hukuncin sa kaza ne. To yayin da manzo Allah ya yi wannan hukuncin, daidai yake da yayin hukuncin littafin Allah subhanahu wa ta'ala. Shi yasa hadisi ya tabbata a Sunan Abi Dawud da wani sa, manzo Allah sun yake cewa ala saurara, inni utitul qur'ana wa mithluhu ma'ahu. Lalle ni an ba da alqur'ani da kuma kwatankwacin sa tare da shi. Me ya kwatankwacin sa tare da shi? Ita ce mai as-sunna din kenan, sunna ta manzo sallallahu. Shi yasa da Allah ya ce da manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, bacin ya bayyana cewa alqur'ani mu ne muka saukar da shi zuwa gare ka, kuma a wani wurin ya bayyana cewa bayanin alqur'anin akan mu yake, da ya ce fa idza qara'nahu fattabi' qur'ana thumma inna alaina bayana. Bayanin shi alqur'anin akan mu yake, inji Allah subhanahu wataala. Bacin Allah kuma ya ce shi qur'ani tibyanan ne li kulli shay, wato bayani ne filla filla, daki daki ga komi da komi. Amma kuma sai Allah ce da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a wani wuri, bil bayyinati waz zubur wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim wa la'allahum yatafakkarun. Wato mun saukar maka da azzikir zuwa gare ka, wanda shine alqur'ani, inna nahnu nazzalna dhikr wa inna lahu lahafizun. Sai Allah ce litubayyana lin-nasi, Allahu huna la ta'lil, manufar saukar maka din domin ka bayyana wa su mutane ma nuzila ilaihim, abin da aka sassaukar zuwa gare su na alqur'ani. Nan kaga akwai abubuwa guda biyu, ma'ana akwai abin da aka saukar zuwa ga manzon sallam, shine mai alqur'ani, sannan kuma akwai bayani kuma na alqur'ani. An gane ke ba? Wanda wannan bayanin shine sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda Allah ya jingina saukar da alqur'ani zuwa gare shi cewa wa anzalna ilayka dhikra, bayanin kuma sai ya jingina zuwa gawa, zuwa ga manzon Allah, litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhi. Kaga azzikr kenan me alqur'ani, litubayyana lin-nasi, wannan bayanin kuma shine me sunna. Shi yasa aka jingina wa manzon Allah din sallallahu alaihi wasallam, ita ce sunnarsa. Kenan kaga abubuwa ne guda biyu, alkitab was sunna. Shi yasa Allah yakan hada su a wuri daban-daban cikin alqur'ani, kamar inda Allah ce wadhkurna ma yutla fi buyutikunna min ayati llahi wal hikma inna Allaha kana latifan khabira. Game da matan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, cewa ku tuna abin da ake karanta muku a cikin gidajenku na daga ayoyin Allah, sai aka ce wal hikma, da kuma hikima, ita ce sunna. Shi yasa muka samu cikin marawaita hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akwai matansa, irin su Aisha radiyallahu anha, irin su Ummu Salama, su Maimuna bintul Haris wa halum majarra. An gane da kyau, domin nuna cewa manzon Allah din Alqur'ani yake karanta musu kuma tare da bayanin Alqur'ani ta hanyar Ta hanyar sunna. Haka Allah ce kama arsalna fikum rasulan minkum yatlu alaykum ayatina wa yuzakkikum wa yuallimukum alkitaba wal hikmata wa yuallimukum ma lam takunu ta'lamun. Kaga alkitab alqur'ani kenan, alhikma kuma sunna. Haka Allah ce rabbana wab'ath fihim rasulan minhum yatlu alaihim ayatika wa yuallimuhum alkitaba wal hikmata wa yuzakkihim innaka antal azizul Hakim. Kaga alkitab alqur'ani kenan, alhikma sunna kuma. Laqad manna Allahu 'alal mu'minina idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim yatlu alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhum alkitaba wal hikma wa in kanu min qablu lafi dhalalin mubin. Alkitab kaga alqur'an kenan, alhikma sunna. Huwa alladhi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum yatlu alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhum alkitaba wal hikma wa in kanu min qablu lafi dhalalin mubin. Shi yasa al-Imam Shafi'i rahimahullah kamar yadda yake a kitabun Risala yake cewa na ji ba daga malami ɗaya ba cikin dakkan malamai cewa duk inda Allah ya gwama alkitab da alhikima, to alkitab ɗin alqur'ani ake nufi, alhikima ɗin kuma wato ana nufin me? Wato ainihin sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, tare da a kawo alhikima ɗin ita kadai. Wani lokaci da aka alhikima ɗin ita kadai to ta ƙunshi me? Wato ainihin ilimi na alqur'ani da kuma na sunna ɗin gaba ɗaya. Kamar yadda Allah ce yu'ti hikmata man yasha wa man yu'ta alhikmata faqad utiya khairan kathira wa ma yadhakkaru illa ul albab. To shine mimma qadaita, daga abin da ka hukunta. Abin da manzo Allah ya hukunta shi ma littafin Allah ne. Da haka ita ma sunna wahayi ce kamar yadda alqur'ani yake wahayi. Da haka masu inkarin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wannan batattu ne, sun bacewa tafarkin shari'a. Bayan da za a yi su iya tsaye da musulunci a bisa yanda yake, ba zai taɓa yiwuwa ba, ba zai taɓa yiwuwa ba. Musulunci littafin Allah ne da sunna ta manzon sallam bisa fahimtar magabata da ƙwarai. Shine mimma qadaita. A hadisi ya zo a min hadisi Abi Hurairah da kuma Zaid bin Khalid al-Juhani wanda yana Sahih al-Bukhari da Sahih Muslim da al-Musnad lil Imam Ahmad bin Hanbal, wanda yake ƙara bayyana cewa mimma qadaita, daga abin da ya hukunta, cewa abin da manzo Allah ya hukunta a sunnarsa shi ma da yake da abin da ya hukunta da littafin Allah subhanahu wa ta'ala. Wani mutum ne ya zo wajen manzo sallam sai ya kawo kuka da damuwa da ainihin ƙara ga wani mutum. To ƙarshe shi mutumin da yake ganin an masa laifi sai ya ce da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ina haɗa ka da Allah, lalle kar ka mana hukunci sai da littafin Allah. An gane da kyau? To a nan al-Hafiz Ibn Hajar da Asqalani a Fathul Bari yake cewa wasu suna ganin a nan akwai al-istishkal, ya za a ce manzo Allah a matsayin sa na manzo Allah kar ka mana hukunci sai da littafin Allah? Ai da da littafin Allah zai hukunci ba da son zuciya ba. Yace to amma abin da ya bayi zuwa ga haka akwai larabawa na ƙauye duk da musulmai ne, to wannan zamantakewa ta ƙauye din kuma musuluncin da ilimi bai gama kama su ba, to ne kan iya bayuwa sai suna ɗaukar manzo Allah ɗin kaman normal mutum ne irinsu. Da haka abin da suka saba na maganganu tsakaninsu da juna, to shi ma manzo Allah wani lokaci sai bakin su iya suka cewa sai su gaya masa haka sallallahu alaihi wasallam, ba wai dan nufin suka ga manzon Allah ba ko rashin ladabi ko bata shi sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. To sai yake batun cewa mutum ne yake masa leburanci, da haka kuma sai ya yi zina da matarsa. To da haka shi mahaifin yaron sai ce ya Rasulullah, kamin izini in yi magana. To sai manzon Allah ce an maka izini. Sai ce abin da ya faru, ɗana ne yanke masa leburanci, da haka sai ya yi zina da matarsa, sai na ɗauki tumakai guda 100 na bashi da kuma bawa.
To shi kuma bai gamsu da haka ba. To shi ne yake neman menene zai faru. Ƙarshe sai yake cewa da manzo sallam, iqdi bainana bi kitabillah, kai hukunci tsakaninmu da littafin Allah. Sai shi ma manzo Allah a ƙarshe sai ce la aqdiyanna bainakuma bi kitabillah, lalle wallahi zan yi muku hukunci da littafin Allah tsakaninku da juna. To me hukunci? Sai manzo Allah ya hukunci, ya ce shi wannan ɗanaka za a masa bulala 100 kuma za a kore shi a bakuntar da shi shekara guda. Wannan kuma tumakai da ka ba da guda 100 da bawa za a maida maka kayanka. Ita kuma waccan mata a je in ta yi itirafi sai a je ita. Gashi kuma za a shi da littafin Allah sai. To wannan hukuncin da manzo Allah ya dace su Alƙur'ani. Eh? Ba shi a cikin Alƙur'ani sai a sunna. Amma kuma manzo Allah ya ce da littafin Allah. A gane da kyau da littafin Allah. Kaga yi to shi wannan ai akwai shi a shekhu wa shekhu kamar yadda yake a Sahih Bukhari, to ai shi ma sunna ce ta zo da wannan bayani. To Alƙur'ani yana daga cikin abin da yake masu tilawa bayan hukumu, wato an shafe bakin karatun amma kuma me hukunci yana da kaso uku ne. Akwai mansukhu tilawa wal hukmi, a shafe karatu ba a shafe hukunci. Akwai kuma mansukhul hukmi bayan tilawa, wato an shafe hukunci amma kuma da bakin karatu ana karanta. Akwai kuma mansukhu tilawa bayan hukmi, wato an shafe bakin karatun amma kuma hukunci yana da kaman ayatul rajm din kenan. To da haka sunna ta manzon Allah wajibi ne, dole ne a bita, domin ita ma wahayi ce daga Allah subhanahu wataala. Yanzu da wannan ayar aran ba da ya ja mana baki Malam Sa'id ya karanta mana cewa fala wa rabbika la yu'minuna, da yi wa wawun din mai alhamza haka ya karanta ko? To wani kuma ko ya karanta cewa fala wa rabbika la yu'minuna. An gane da kyau? Kuma kowanne daidai ne. To yanzu misali idan ka zo ka karanta cewa la yu'minuna, to ina ka samu cewa haka manzon Allah ya karanta? Zaka ce a'a, ai malami na ne ya karanta mini a haka. To me yasa ka karɓi karatun da malamin naka ya karanta maka haka kai ma ke karanta ka yadda? Eh, saboda malamin nawa na yadda da shi amintacce ne ya iya. To shi kuma waye koya masa haka? Shi ma malaminsa, shi ma daga malaminsa, shi ma daga malaminsa, a haka har a tike zuwa ga manzon sallam. Wannan shine al-isnad ne. Shine al-isnad. Kamar yadda hadisi ya tabbata a Sunan Abi Dawud min hadisi Abdullah bin Abbas radiyallahu anhuma, manzon sallallahu alaihi wasallam yake ce da sahabbai, ku ji daga gare ni, kuma a ji daga gare ku, kuma a ji daga wanda ya ji daga gare ku. Wannan shine mai al-isnad din kenan, silsilatu sama shine al-isnad din kenan. Ah, yanzu al-Imam al-Bukhari rahimahullah, ai da ya ce mana ni al-Bukhari na ji manzon Allah ya ce, za a karɓa? Ba za a karɓa ba, amma sai ka maka isnadi. Misali hadisu innamal a'malu binniyat shine hadisi na farko a Sahih al-Bukhari, muka misali shi. Al-Imam Bukhari ya ce haddathana al-Humaydi Abdullah ibn Zubair قال حدثنا سفيان بن عيينة قال حدثنا يحيى التيمي عن علقمة بن وقاص الليثي قال سمعت عمر بن الخطاب يقول قال رسول الله إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. Kaga idan muka duba a nan za mu ga isnadin ne khumasiyun, Mutum biyar ne tsakanin al-Imam al-Bukhari da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mutum na farko al-Humaydi, malamin sa. To sai ka je ka duba waye al-Humaydi, za ga malamai sun san shi, sun yi bayanin sa. Za su ce fiqa ne, amintacce ne, masanin hadisi, ya rayu a gari kaza, almajiransa wane da wane, a ciki za a ambata maka al-Bukhari din, malamansa wane da wane, ya je gari kaza wurin malam wane, ya je gari kaza wurin malam wane, za a gaya maka. To haka in ka zo kan Sufyan ibn Uyayna, shi ma an san shi, za a gaya maka waye shi. Shi yasa ake da littattafan da suke bayani akan marawaita hadisi. Yanzu mu ɗauki Al-Kamal fi Asma'ir Rijal na Abdul Gani ibn Abdul Wahid Al-Maqdisi, an buga shi shi ma nan. Tahqiqin Shadi Al-Umar, an buga shi, wanda shi ya ƙunshi mazajen al-kutub sita har da sahabbai. Dukkan wani rawi da yake kutub sita to an san shi, shine wane da wane da wane, za a ga maka shi. Daga baya al-Mizzi ya zo yi Tahdhibul Kamal, ya rere ya ƙara wasu abubuwa. Az-Zahabi ya zo yi Tadhhibut Tahdhib, bacin nan yayi Al-Kashif fi ma'rifati man lahu ruwaya fil kutub as-sitta. Ibn Hajar ya zo yi Tahdhibut Tahdhib, ya zo yi kuma Taqribut Tahdhib. Bacin irin su Mughla da yayi Ikmalu Tahdhibul Kamal, shi ma ya kakkara wasu abubuwa akan abubuwan da Al-Mizzi ya kawo. Wannan bayani fa akan rijalul kutub as-sitta. Ragowar kuma malamai da hadisi wanda suke da rawaita da hadisi wanda na kutub sita da wani kutub sita, su ba akwai littafi da malamai suke bayani su. Wanda suke amintattu, kaga za ka ga akwai Kitabu Thiqat Ibn Hibban, akwai Kitabu Thiqat Ibn Qutlubgha, an gane ba, akwai Kitabu Thiqat Ibn Shahin. Dukkan wannan littattafai ne an buga su. Wannan ɓangaren waɗanda malamai suke ganin amintattu ne, ko da a cikin wasu akwai saɓani. Ɓangaren kuma raunana wanda an san masu rauni ne, an musu hukunci cewa ruwayarsa ba za a karɓa ba. To nan ma ga irin su Kitabul Majruhin Ibn Hibban, ga irin su Kitabul Du'afa li Abi Ja'far al-Uqayli akai raunana din, ga irin su Diwanul Du'afa na Az-Zahabi, ga irin su Al-Mughni fi Du'afa na shi Az-Zahabi aidan. Wannan kan me? Kan raunana. Ga irin su Al-Kamil gabanin su fi Du'afa Rijal na Ibn Adi Abu Ahmad. Wannan fa wanda aka san suna da rauni ta ɓangaren ruwaya, su ma sai da aka yi bayani akan su saboda an san su. Haka amintattun su ba. To haka shi ma Yahya ibn Sa'id al-Ansari za a ce maka wani. An gane da kyau, mutum nawa? Mutum uku. Haka Muhammad ibn Ibrahim at-Taymi za a ce maka wani ne, mutum huɗu. Haka Alqama ibn Waqqas shi ma za a ce maka wani ne. Haka shi ma Umar ibn Khattab. Kaga isnad ne ma sudasi kenan. Isnadi ne sudasi ba khumasi ba. An gane da kyau ba? A wani ɓangaren kuma sai ka samu al-Imam Bukhari ya kawo kuma shi wannan hadisin da isnadi kuma wanda yake khumasi din kuma. Khumasi din kuma. An gane da kyau ba? Kama a Kitabul Iman ya kawo shi ta hanyar Al-Qa'nabi, ya ce haddathana Al-Qa'nabi, shine Abdullahi ibn Maslama ibn Qa'nab. قال حدثنا مالك، شين مالك ابن أنس، قال حدثنا يحيى ابن سعيد الأنصاري. An gane ba? An Muhammad ibn Ibrahim at-Taysi an Umar ibn Khattab. Shi ma kaga isnadi ne, shi ma sudasi. To haka zaka samu wani wajen khumasi, wani wajen sudasi, wani wajen ruba'i, wani wajen thulathi. Sai ka samu tsakanin al-Imam al-Bukhari da manzon Allah mutum nawa ne? Mutum uku. Mutum uku ne. Kaga tsakanin al-Imam al-Bukhari da manzon Allah mutum uku ne. Yace haddathana Makki ibn Ibrahim قال حدثنا يزيد عن سلمة بن الأكوع أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال من تقول علي ما لم أقل فليتبوأ مقعده من النار. Kaga wannan isnadi ne mai sulasi tsakanin al-Bukhari da manzo Allah mutum uku, wanda yana da ire-iren waɗannan hadisai ka iya cewa har guda 22 ma'al mukarrar, tare da daidaitawa, tare da wanda ya maimaita. To haka ake bibiya Haka ake bi, haka ake bi. To da haka har zuwa ga wato ainihin malamin haka zaka ce a karanta shi ma haka haka hadisin yake, wane ya ji ga wane, wane ya ji ga wane, wane ya ji ga wane. Shi yasa a hadisin ma kamar yadda ake samu a ce wannan ruwaya ce shadda saboda sa'a wata ka'ida. Shi yasa ma sharadi na ingancin hadisi ai sharuɗa ne guda biyar. Mun gane ba? A thalathatu shurut, shurutun ijabiyya wa shartani salbiyyan. Sharuɗa uku dole a same su, sharuɗa biyu kuma dole su zanto an kore su. Na farko ittisalus sanadi, isnadin ya zanto ya sadu, wane ya ji ga wane, wane ya ji ga wane, babu yanki, ya tabbata ya ji. Na biyu adalatu ruwa, marawaitan su zanto amintattu ne, masu gaskiya. Na uku dabtu ruwa, su zanto kuma suna da kaifin hadda, suna riƙewa, ba a samun wahami wanda zai bayu ya zanto wahamin yayi yawa har ya zanto wane ya zanto bai iya kiyaye abin da yake rawaitowa ba. Na huɗu adamu shuzuri, ya zanto babu shuzuri, ya zanto ba a samu wanda yake amintacce bai rawaito abin da ya saba wanda ya fi shi aminci ko jama'ar amintattu. To kaga dole zai zama cewa shi yayi kuskuren ba su ba. Sannan na biyar adamul illa, ya zanto babu wata illa kuma boyayya a cikin abin nan isnadin. To idan ya cika wannan sharuɗa to sai a ce hadisin nan ingantacce ne zuwa ga manzo. To wannan shi ya bari idan aka samu saɓani ta hanyar thika ya saba wanda ya fi shi aminci ko ya saba wa jama'atu thiqat, sai a ce wannan ziyada ce shadda ko ruwaya ce shadda. To haka ita ma qira'a ne, sai a ce wannan qira'a ce shadda saboda ta saba. Shi yasa ma muke da al-muqtasaf fil qira'ati shadda libn Jinni, ina da littafi akan wannan. Muke da irin su al-qira'atu shadda libn Khaluya, wanda ake cewa Ibn Khalawayhi, mun gane ba? Muke da shi shi ma. Wannan kaga bayani ne akan qira'o'i wanda suke shadda, wanda zaka yi amfani da su min babi tafsiri la min babi tilawa. To haka alqur'ani ma haka a hadisi. Saboda haka ba mai inkarin hadisin manzo Allah sai wanda yake batacce. Anan kuma kamar yadda Jamal bin Qasim ya faɗa masu ta'awil, idan hadisi ya tabbata da isnadi zuwa ga manzo Allah ingantacce, lalle manzo Allah ya faɗi shi, wajibi ne a karɓi wannan hadisi. Babu wani hadisi da ya tabbata ingantacce a ce kuma ana kokonto akan cewa manzo Allah ya faɗi shi, babu wannan hadisi, babu shi. Inda aka ce hadisun ne sahihun ko isnaduhu sahihun, to wannan ya tabbata zuwa ga manzon Allah ne sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sai dai a hala guda ɗaya, a yanayi ƙwaya ɗaya. Idan aka ce isnaduhu sahihun, sai zaman ana nufin zahiruhu sihhatu, ma'ana a zahirinsa in ka kalla to zaka ce isnadin ya inganta. To wannan bai daidai da hadisin da kace hadisun sahihun, bai daidai da shi. Amma in ba haka ba kace isnaduhu sahihun da hadithun sahihun, to duk ɗaya ne, babu bambanci. Amma idan ya zama ta fuskar isnaduhu sahihun ta'ani zahiruhu sihha, kana nufin cewa a'a, in aka duba zahirin isnadin to za a ce ya inganta, amma kuma fil haƙiƙa na da illa. To wannan za a ce ba daidai yake da a ce hadisun sahihun ba. To wannan shi.